الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 6 ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira ta 1446, yau 9 ga watan 10, lissafin miladiya 2024. Lokaci ne na ci gaba da karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 76 a jerin darussanmu na wannan littafi. Kuma za mu tashi ne a farkon shafi na 207, farkon shafi na 200.
Wato bayin suke ba su da 'yancin kansu sai yadda aka yi da su. Akwai waɗanda ƙila dalilin abin da ya kai su ba wani wanda ya taka kara ya karya ba ne. Ƙila abin da ya kai shi gidan yaron har aka kulle shi bai wuce 100,000 ba. Yanzu kuma ƙila ya fi shekara 10 ko ya ta sama shekara 10 akan 100,000. To sai a taimaka a abin nan ɗinsa. Wa aqama sala, sannan mutum ya zama yana kula da sallarsa, yana tsayar da ita, yana yin ta bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cikakken lokacinta. Wato yana kulawa da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato babban abu mafi girma shine mutum ya zama yayi sallah a farkon lokacinta. Wa atal zakka, ya zama mutum yana fidda kasan Allah daga cikin dukiyarsa, yana bawa waɗanda Allah ya ce a bawa, shine zakka. Wal mufuna bi ahdihim, da waɗanda suke cika alƙawuransu idza ahadu, matuƙar sun yi alƙawarin. In sun yi alƙawari suna cikawa. Sun yi alƙawarin nan ne tsakaninsu da wani, tsakanin wani da wani, ko tsakaninsu da Allah suke alƙawarin za su yi kaza, za su yi kaza. To Allah maɗauki ya yabe su cewa yana daga cikin cikar addinin mutum ya zama yana alƙawari yana cikawa. Wasabirina, na 16, Allah maɗauki ya ce wasabirina, da masu juriya da haƙuri fil ba'sa'i, a wajen tashin hankali da damuwa da ta same su. Wadarra, da lokacin da suke cikin ciruka ko kuncin rayuwa. Wahinal ba'as, da lokacin da suke cikin yaƙi. Waɗannan dukansu ana buƙatar mutum ya kammala su kafin musuluncinsa ya zama cikakke, kafin ya zama addininsa ya zama daidaitacce. Amma mutum ya ce sallah kaɗai zai yi, ba ruwan shi da kyautata imani da Allah, ba ruwan shi da imani da ranar ƙarshe, ba ruwan shi da mala'iku, ba ruwan shi da imani da littafin da Allah ya saukar balle ya aiki da abin da ke cikinsa, ba ruwan shi da annabawa balle ya saurari mai annabinsa ya ce. Duka da abubuwan da aka lissafta, in mutum ya watsar da su to ya watsar da addini. Dan yana sallah bai cika musulmi ba, bai cika mai addini ba, addininsa da saura. Sai ya haɗa waɗannan gaba ɗaya sannan zai zama mai cikakken addini. Da Allah maɗauki ya gama wato jero waɗannan gaɓoɓi da abubuwa guda 18, sai ya ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne masu gaskiya a cikin addininsu, masu gaskiya ga imaninsu, masu gaskiya ga musuluncinsu, masu gaskiya da kasancewarsu mabiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne cikakkun masu jin tsoron Allah. Wato duk wanda ya haɗa wannan shine mai neman kariya daga azabar Allah, shine mai kwaɗayi da neman rahamar Allah Maɗaukaki. Mahallin shahid a cikin wannan ayar doguwa da Malam Wahid ya kawo a buɗe wato bayani akan kafalatul yatim, rainan maraya da kulawa da shi. Mahallin shahid shine wal yatama, da Allah madauki ya ce wal yatama, da marayu. Dole cikar addini, cikar musulunci, cikar abin da mutum sai ya tausaya ma maraya kuma ya taimaka masa ga abin da yake iya taimakawa. So a nan sai ya zama gaba ta takwas ko lissafi na takwas shine mahallin shahid dalilin kawo wannan ayar a nan.
Qala ta'ala, Allah madauki ya ƙara cewa, wato daga aya ta 8 kenan zuwa aya ta 9 a cikin suratul Insan. A daga na tsallake aya ta daga wato aya ta ya kawo aya ta 215 a cikin suratul Baqara. Yas'alunaka ma za yunfiqun, masu imani suna tambayar ka ma za yunfiqun, me ya dace su ciyar daga cikin dukiyarsu, me ya dace su fidda na zakka su ba da, me ya dace su fidda na sadaka su bayar, me ya dace su fidda na kyautata ma su bayar. Qul, Allah ya ce ka ce musu, ma anfaqtum min khairin, duk wani abin da za ku cire ku taimaka da shi na alkhairi, falil walidain. To gaba ta farko ya zama ko ba ku manta da iyaye ba. Falil walidain ya zama ga iyaye ne, a taimaka musu domin ɗawainiyar da suka ɗauka da kai a lokacin da baka san kowa ba, baka san komai ba, baka da halin yin komai, baka da ikon taimaka ma kanka da komai, baka da kaza, baka da kaza, su suka ɗauki ɗawainiyar ka har ka zama kowa, ka zama komai, ka samu komai, ka zama mai ƙarfi a jikinka. To akwai haƙƙin da ke kanka nasu na in za ka kyautata ka sa su a sahun farko. Wal aqrabin, sannan da makusanta, kada a yi a manta da dangi, kada a manta da 'yan uwa, kada a manta da waɗanda ake da zumunta tare da su. Wal yatama, haka nan marayu su ma a sa su a lissafi, kada a ƙi ba su. Wal masakin, da miskinai masu ƙarancin samu ko waɗanda suke baibaye da talauci da abin rashin wadata, har da waɗanda ya zama suna da wata nakasar da ba za su iya nemo ma kansu ba, su ma a ba su. Wabni sabil, da matafiyin da guzurinsa ya yanke. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ya ce kai babu wani alkhairin fa da za ku aikata, babu wani abin da za ku aikata na dangance da alkhairi, fa inna Allah bihi alim, face Allah madauki masani ne game da shi. Kada mutum ya ga cewa ai ila iya waɗannan da aka ambata iya su ne kawai, banda su babu wasu. Sai Allah ya faɗaɗa maganar yake cewa babu wani aikin alkhairin da za ku yi, matuƙar aiki ne na alkhairi, face ya kasance fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne game da shi. Ka ba da da daddare, cikin dare ne, da safe ne, da rana ne, a bayyane ne, a ɓoye ne, cikin daji ne, a gari ne, alkhairin ka ya zama a tudu ne, a cikin ruwa ne, duk inda ka yi, fa inna Allah bihi alim. Ba yadda za ka yi kai wani abin ƙwarai ya zama ya fita daga ilimin Allah. To wannan yana nuna cewa ashe idan duk alkhairin da mutum zai aikata Allah na sane da shi, haka ma kuma sharri, duk wani abu na illa da mutum zai aikata Allah maɗauki yana sane da shi. Mahallin shahid a wannan ayar shine wal yatama. Allah maɗauki ya ce wal yatama, da marayu, wato kyautatawa da taimakawa da ciyarwa. Sai Allah maɗauki ya kawo marayu a gaba ta uku bayan iyaye da dangi. Qala ta'ala, Allah maɗauki ya ƙara cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. A cikin suratul Insan Allah maɗauki yana yaban bayansa na ƙwarai, yana faɗin siffofinsu da ayyukansu, sai ya ce wa yut'imuna at'ama, suna ciyar da abinci gawa ga mabukata kenan, ala hubbihi, duk da suna son abincin, ba wanda ya lalace ba, ba wanda ya ruɓe ba, ba wanda ba sa so ba, a abinci nagari wanda su ma suna son sa, amma sai su cire su taimaka ma wasu. Suwa suke taimaka ma? Sai Allah ya ce miskina, masu ƙarancin samu, wa yatiman, da marayu, wa asira, amma da tsararru waɗanda aka kama su aka tsare, da zama tsararru ta sanadiyar yaƙi na musulunci kamar yadda ake ya faru a farkon musulunci zuwa wani lokaci, ko ya zama wato tsararru irin waɗanda muka yi bayanin su na gidajen yari da makamantansu ko duka. Amma a nan Allah maɗauki kai tsaye, kamar yadda malaman tafsiri suka fi bayyanawa, yana magana ne akan ko da kun je yaƙi, abokan gaban da suka ɗauki makamai don halaka ku, don ganin bayan ku, don ganin ƙarshen ku, Allah ya ba ku nasara, kun ci riba akan kun kama su a matsayin bayi, to kan ku basu da yunwa, ku taimaka musu, taimaka musu, ba su abinci, ba su kulawa da rayuwarsu, kulawa da lafiyarsu, yana daga cikin ayyuka masu girma da Allah maɗauki yake sakawa a kai. Suna cewa innama nut'imukum liwajhillah, ku sani ya ku masu ƙarancin samu, ya ku talakawa, ya ku mabukata, ya ku marayu, ya ku wanda suka zama kamammu, innama nut'imukum liwajhillah, abin sani muna ciyar da ku ne dan neman yardar Allah maɗaukaki. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, dan haka ba mu buƙatar wani sakamako da zai fito daga gare ku, wala shukura, godiya kuma ba masu, domin dan Allah muke yi. To ashe yana nuna cewa wanda ya kure matuƙa a wajen yi don Allah shine ba zai yi alkhairi yana ya zama yana jiran wanda ya yi alkhairin sai ya ce na gode sannan ya ji daɗi ba. Eh, godiya kam tana da kyau, tana nuna yabawa, tana da alkhairi, amma kada ka yi don kawai a gode maka, ka yi don Allah ya gode maka, ka yi don wato neman yardar Allah Maɗaukaki. Ga wanda ya fitar da wato dukiya ko abinci ko wani abin biyan buƙata ko wata dama ya taimaka ma wani, to yana daga cikin haƙƙi kai da aka taimaka maka nuna godiya, ka nuna jin daɗi, ka nuna fara'a, ka sanya addu'a da neman albarka ga wanda ya yi maka wannan. Amma kai da kake yi, kada ka ɗauka cewa wannan ita ce matuƙar buƙatarka. Allah maɗauki ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. An umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya kawo zakka, duk da manzon Allah baya cin zakka, haramun ne gare shi ya ci zakka, haramun ne ga iyalansa su ci zakka, duk wani wanda ya shafi gidan jinin manzon Allah ne haramun ne gare shi ya ci zakka. Amma sai Allah maɗauki ya ce wa manzansa in an kawo maka zakka da za ka rarraba ma mabukata waɗanda Alƙur'ani ya ayyana maka ga iya waɗanda za ka ciyar wannan zakkar, ka karɓa don ka ba wa masu buƙata, wa salli alaihim, yi musu addu'a, yi musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, addu'ar da za ka yi ma wanda ya fita dukiyarsa sakanun lahum, yana samun wata natsuwa gare shi, sai ya ji daɗi. To don haka su waɗannan bayan Allah na ƙwarai sai su ce la nuridu minkum jazaa, a ba ma buƙatar sai kun saka mana da wani abu, wala shukura, godiya kuma ba ma so. Cewa ba ma son godiyar ku ba ita take nufin cewa ba za ka yi godiyar ba. Me yasa kuke yi? A iya nan malam ya tsaya aya ta 8 da ta 9. Aya ta 10 Allah maɗauki yana cewa sai suka ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Inna nakhafu, lalle muna yin wannan ayyukan ibadan ne domin nakhafu min rabbina, muna jin tsoro daga Ubangijinmu, yawman, zuwan wani wuni, zuwan wata rana, abusan, wanda ranar mai gimtsewa ce, gimtsatsiya ce, babu wani alkhairi a gare ta, qamtariran, kuma a murtuke take, babu wata natsuwa a cikin wannan wunin. Sakamakon sun yi don Allah. Sai aya ta 11 Allah ya ce fa waqahumullahu sharra zalikal yawm, sai kuwa Allah ya amshi ibadarsu domin sun yi dan shi. Fa waqahumullahu sharra zalikal yawm, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan wunin. Walaqahum nadratan wa surura, sai ga annurin fuska ya same su, haske da walwala a fuska ya same su. Masu waɗanda ba su yi alkhairi ba suna cikin damuwa da fargaba da bakar fuska da tsorata da firgita da razana, amma su nadra, ƙyalƙyali da hasken fuska, annuri, annashuwa, walwala tana tare da su, wasururan, tare da murna da farin ciki na zuciya. To mahallin shahid na waɗannan ayoyin biyu da malam ya kawo shine wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Ciyar da maraya yana daga cikin babban aikin da ake buƙatar mutum ya zama a rayuwarsa ya yi ko yana yi, ko kuma in baya yi. Ɓangaren hadisai, gaba ta biyu kenan. Kafalatul yatim, rainan maraya ko kulawa da shi, tuqarribuka minan nabi sallallahu alaihi wasallam fil janna, zai kusantar da kai ga annabi ranar tashi alkiyama a cikin aljanna. Ashe mai kulawa da maraya, ƙila marayan naka ne, ƙila marayan a gidanka yake zaune, ƙila marayan a wani gidan yake amma kake taimaka masa. Malam Wahid yana maka albishir da cewa ranar alkiyama za ka zama makusanci a wajen zama ko a aljanna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. روى البخاري عن سهل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. أنا وكافل اليتيم، من زال صلى الله عليه وسلم ni da mai ɗaukar ɗawainiyar maraya, da mai rainon maraya, da mai kulawa da marayu ko maraya, fil janna, a ranar tashin alkiyama in mun je a cikin aljanna, hakaza, haka muke. Wa ashara bis sababa, sai manzo Allah ya nuni da as-sababa, yatsan manuniya, wal wusta, da yatsan tsakiya, wa farraja bainahuma shay'an, sai ya dan buɗe tsakanin su kaɗan. Wato ana wa kafilul yatim hakaza fil janna, fil jannati hakaza, ni da wanda zai riƙi maraya ya kyautata masa, bai musguna masa, bai nuna masa bambanci ba, bai ya kula da shi, ya ɗauke masa ɗawainiya, ya ɗauki ɗawainiyarsa a ranar tashi alƙiyama a cikin aljanna, haka za, haka za mu kasance. Wanda ya kasance shi da manzan Allah haka a aljanna, ina yake da wata damuwa, ina yake da wani zillimi, me ya fargabarsa? Rawa Muslim an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: kafirul yatimi lahu aw li ghairihi. Imam Muslim ya yi riwaya daga cikin hadisan Abu Huraira, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi, mai rainan maraya, mai kulawa da maraya, mai ɗaukar ɗawainiyar maraya. Kada a ce ɗaukar ɗawainiyar maraya mutum ya tunanin cewa in bai ɗauki dukkanin ɗawainiyarsa ba bai cika ba. A la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai yadda kake iyawa. Kila kuɗin makaranta kake iya biya masa, ɗauki ɗawainiyar makarantarsa. Kila a'a, ba kuɗin makarantar za ka iya biya masa ba, amma kuɗin tara ɗan canjin da za a bashi in ya je shi ma ya sayi biskit yadda 'ya'yan masu iyaye suke sayan biskit da halawa a makaranta, ka taimaka masa, ka ɗauki ɗawainiyar maraya. Kila da shi da su marayun da uwarsu ne suke tare, uba ya rasu ya basu, ga su ba mai ɗaukar ɗawainiyarsu, ka biya musu kuɗin haya, ko kaga ka ɗan samu wani abu, kana da ƙarfin da za ka sai musu buhun shinkafa, ko da tiya ɗaya ta shinkafa ne ka saya ka aika musu, ko tiyar masara ka ba su, ko ɗan canjin da za su yi cefane, ko da rana ɗaya ne ba su, kana daga cikin masu ɗaukar ɗawainiyar marayu. Domin ƙa'ida shine Allah bai lizimta maka sai abin da kake iyawa. Idan kuma kana da ƙarfin da za ka ɗauka fiye da haka, to fa bihi wa ni'ma. Sai manzo Allah ya ce kafirul yatimi lahu, wanda zai ɗauki nauyin marayansa. Kafirul yatimi lahu, marayansa. Me ake nufi da marayansa ana? Ya zama ƙila ɗan wanka ne, kaga maraya ya zama naka, ɗan ƙaninka ne, ko ƙila uwa ce a rasu a ban mata marayu, ta tsaya ce ta ba da rayuwarta wajen guda abin kulawa da su, marayunta ne, ita ta haife su. Ƙila kaka ce za a ban mata kulawa da maraya ko marayu ko marainiya, kaka namiji ko mace, ita ta haifi uban, ba uban, yanzu ita take ɗaukar ɗawainiyarsu. Duka yana ciki wanda yake maraya ne, naka ne, dangi ya haɗa, dangantaka ta haɗa, zumunta ta haɗa, yan uwantaka ta haɗa. Kakka ce ai dama ya zama dole gare ni, bari in yi. A'a, da zamansa dole gare ka Kai ya zama dole gare ka in dai ka yi wannan alƙawarin da manzon Allah ya yi, yana tare da kai. Shi yasa ya ce kafilul yatimi lahu, wanda ke ɗaukan ɗawainiyar marayan da yake nashi ne marayan, aw li ghairihi, ko marayan waninsa ne, kila ba ku haɗa zumunta da shi ba, ba ku haɗa dangantaka da shi ba, babu ta inda kuka haɗu da shi sai musulunci ya haɗa ku, kila ko zaman gari guda, ko zaman unguwa guda, ko kasancewa kaza ko kaza, amma a zumunta ta jini, dangantaka ta jini, ba ku haɗa komai da shi ba, ka ɗauki ɗawainiyarsa. Sai manzan Allah ya ce ana, ni mai maganar, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa, da shi wanda ya ɗauki wannan ɗawainiyar marayan, marayan nashi ne, na jikinsa ne, ko kuwa maraya ne wanda ba su haɗa komai da shi ba na dangantaka, ka hataini fil janna. Manzan Allah ya ce kamar hataini haka suke, ya wato yadda ya mana yatsu biyu ɗazu, kamar haka suke a cikin aljanna. Wa ashara Malikun, Imamu Malik sai ya yi nuni bis sababati wal wusta, da yatsa manuniya, wal wusta, da yatsan tsakiya. Wato ya nuna cewa ni da mai kula da maraya wato kamar haka muke. Nan ya ce wa ashara Malikun, Imam Malik ya yi nuni ne, domin me yake nuna a nan? Cewa Imam Malik yana daga cikin wanda suka ruwaito wannan hadisi, shine dai wanda kuka sani. Malikun da ya ce anan ya shiru yana nufin Imam Malik, Imamu Darul Hijra, wato Imam Malik kenan, yana daga cikin wanda suka yi ruwayar hadisi. Shi yasa da yake gaya ma ɗalibansa sai ya ce ga yadda manzan Allah ya ce, ga yadda manzan Allah ya nuna, ya kwatanta musu. Gaba ta uku, al-infaqu alal yatama, taimakawa da ciyar da marayu, jihadun fi sabilillah, tamkar jihadi ne don ɗaukaka addinin Allah. Fa fi sahihai, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Safwan bin Sulaim, daga Safwan dan Sulaim, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, as-sa'i alal armila, wanda ke kai kawo wajen ɗaukan ɗawainiya al'armila, ita ce wadda mijinta ya rasu ya batta. Al'armila daga al'irmal ne. Al'irmal yana nufin alfaƙuru wa zahabu zauj, wato ya zama talauci, rashi, domin mai neman ya kawo babu shi, daga al'irmal. Sai zama al'armila yana nufin matar da ta rasa mijinta ya rasu, to tana da buƙatar a taimaka mata, ko da kuwa bata haihu da shi ba, ko da ba ta da ɗa da shi. Saboda me? Saboda wannan zaman da za ta yi na ibada har zuwa lokacin da za ta kai ƙarshen wannan abin nan ɗin, iddatul wafat, wato ta kaba, tana da buƙatu da yawa na rayuwa. Ba fita za ta yi ta nema ba, ba kaza za ta yi ba, kaza za ta yi ba, tana da buƙatar a taimaka mata. Matuƙar idan babu mai ɗaukan ɗawainiyarta wanda zai ɗauki nauyinta, wanda zai kula da ita, to ya zama haƙƙi ne akan al'ummar musulmai da ke wannan wajen da take su haɗu su taimaka mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi as-sa'i alal armila, wanda ke kai kawo wajen taimaka ma matar da aka rasu aka barta, ko da 'ya'ya ko babu 'ya'ya, tana da buƙatar a taimaka mata. Wanda ke kai kawo wajen taimakawa ma irin waɗannan mutanen, wal masakin, da miskinai masu ƙarancin samu, mabukata, kal Mujahid fi sabilillah. Manzo Allah ya ce wannan kai ka wanda yake tamkar mai fita jihadi ne don neman ɗaukaka addinin Allah, wato zai samu sakamako, wato in ya kyautata niyya yayi don Allah, don neman yadda Allah Maɗaukaki, wato zai samu sakamako a wajen Allah, kamar yadda wato mai jihadi zai fita ya nemi sadaukar da rayuwarsa da abin da ya mallaka don neman wato yarda Allah maɗauki, ya samu sakamako. Shi ma wanda ya yi wannan aikin zai samu sakamako a wajen Allah. Wasu malaman hadisi suka ce abin da yake nufi a nan shine zai zama masaukinsu ɗaya da mujahidai a ranar alkiyama, domin wannan ma jihadi ne. Ranar tashi alkiyama mujahidai wanda suka fita jihadi, falalar da ake basu Da matsayin da ake basu da masaukin da ake sauke su. Suka ce dukkan wanda yake gudanar da rayuwarsa wajen kula da mabukata da marayu da iyayen marayu ɗin, yana da buƙatar ya zama an kula, wato yana da buƙatar, wato zai samu matsayi da mazauni a irin wannan wajen na mujahidai a ranar tashin alkiyama. Na aw kalladhi yasumu an-nahar, ko zai samu sakamako kalladhi yasumu an-nahar, kamar wanda yake azumtar wuni, wato ya zama ya wuni yana ɗauke da azumi, wa yaqumu an-nahar wa yaqumu al-layl, kuma ya zama yayi qiyamul layl. Sai ya zama idan kana ɗaukan ɗawainiyar marayu da iyayen marayun, matan da aka rasu aka basu da marayu, kana kulawa da su, kana taimaka musu daidai gwargwadon ƙarfinka da ikonka, wato kana taimakawa masu ƙarancin samu, marasa shi, da wadatar da Allah maɗauki ya yi maka, to za ka samu sakamako kamar sakamakon wanda ya kwana ƙiyamun laili, wanda ya wuni da azumin nafila. Kuma kai ka wuni kana cin abinci, ka kwana kana bacci, amma kuma za ka samu wannan sakamakon saboda kyautata niyya da yi don Allah da kuma kyautata ma da taimaka ma mabukata. Fadlul husnul jawab, falalar kyautata makwabtaka. Husnul jawab yana nufin kyautata makwabtaka. Qala ta'ala, Allah madauke ce, wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada shi da komai a wajen bauta, kada ku hada shi da kowa, domin laisa kamislihi shay'un wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan haka ku bauta masa kai tsaye zuwa gare shi, kada ku yi shirka da shi ta hanyar haɗa shi da wani a wajen bauta. Duk abin da ya zama bauta ce, komai ƙanƙantar ta, to ga Allah ake yin ta, ba a yin ta ga wani. Duk abin da ya zama wato haƙƙin Allah ne, komai mutum yake gani a ganinsa, a mahangarsa yana ganin abin ƙarami ne, to babba ne don wanda ake yi ma babba ne. Don haka ba a haɗa shi da kowa, shi kaɗai ake ma. Wa abudullah, ku zama masu bautar Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da kowa a sha'anin bauta. Wa bil walidaini, su kuwa iyaye ba bauta musu ake ba, ihsanan, kyautatawa suke buƙata. ‘Ya'ya, haƙƙin iyaye a kansu shine su kyautata ma iyayen, ba su bauta musu ba. Duk hidimar da za ka yi ma iyaye a matsayin kyautatawa yake, ba ma wai biyan su kai ba, ihsani kyautatawa ne, ihsani ne, baka biya su ba. Shi yasa ya ce wabil walidain, game da iyaye kuwa ihsanan, kyautayi, kyautatawa ne. Kada mutum ya tinkawo dan yana wato duk bukatun iyaye ya ɗauke, ya ga cewa kamar ya biya su ne. A ihsanin ne Allah ya kira su, ihsanin taimako ne, kyautatawa ne za ka. Amma biyan haƙƙi a wannan kan ba a iya biya. Sannan wa bizil qurba, sannan ga makusanci a dangantaka. Kana da dangi wanda suke da buƙatar a taimaka musu, wanda suke buƙatar kyautatawarka, wanda suke buƙatar wato alkhairinka ya je gare su. To Allah maɗauki bayan haƙƙinsa da ya sa na shi kaɗai za a bauta ma, da haƙƙin iyaye da ya biyo da shi a wannan ayar na cewa a kyautata musu, sai haƙƙin wato danginka da suke da buƙatar taimakawarka. Wal yatama, sannan marayu a gaba ta huɗu. Wal masakin, da mabukata, talakawa masu ƙarancin samu, ko a ce waɗanda samun su bai iya biya musu bukatunsu. Wal jari zil qurba, da aljar, makwabci, zil qurba kuma ga dangantaka tsakaninka da shi, gashi a matsayin makwabcinka, Kuma ɗan uwanka, jininka, danginka, kun haɗa zumunta da shi. To wannan yana da haƙƙi guda nawa kenan a kanka? Haƙƙi biyu. Ga haƙƙin maƙwabtaka, ga kuma haƙƙin ƴan uwantaka. Don haka yana da haƙƙoƙa guda biyu a kanka. In ya haɗa musulunci da dangantaka ko ƴan uwantaka da maƙwabtaka, ya zama ya cika cikakken makwabci mai haƙƙi uku. Ga haƙƙi na maƙwabtaka, ga haƙƙi na ƴan uwantaka, ga haƙƙi na musulunci. Da haka wannan shine wanda ya cika cikakken makwabci. Akwai wanda yake da haƙƙi guda biyu, haƙƙi ne na maƙwabtaka amma ba ɗan uwanka ba ne, kuma musulmi ne, ba ku haɗa zumunta da shi ba, ba ku haɗa yan uwantaka da shi ba, ba ku haɗa komai da shi ba, amma kun haɗa maƙwabtaka da shi, sannan kuma yana musulmi, yana da haƙoƙa biyu a kanka. Sannan wanda yake makwabcinka ne amma ba ɗan uwanka ba, ba jini ɗaya ba, ba dangi ba, ba zumunta tsakaninku da shi, amma makwabcinka ne kuma ba musulmi ba, shi yana da haƙƙi ɗaya, haƙƙi na maƙwabtaka. Wal jarul junub, da makwabci amma manisanci. Wasahibu bil jam, da as-sahibu bil jam malamai suka fassara shi da fassarori aƙalla guda uku. Suka ce as-sahibu bil jam yana nufin as-sahibu fi safar, wanda tafiya ta haɗa ku. Daga nan za ku je, daga Lagos za ku je Kano, ko za ku je Kaduna, ko za ku je Abuja, ko za ku wata tafiya dai zuwa wani wajen. To ya san ya ga kyautatawarka a tare da shi. Fahimta? Ya ga ka kyautata masa. Zai yiwu yana da wata larura, yana buƙatar taimako, a taimaka masa. Zai yiwu ƙila akwai wani abin da za ka yi masa da zai ƙaru da kai, to inda hali yi masa wani abin ya ƙaru da kai, ya ga alkhairinka. Wasu malaman suka ce azzauja ana nufin matarka, ita ce as-sahibu bil jam. Ko da yaushe kana tare da ita, duk inda ka je ka dawo ma dai wajen ta za ka koma, gidan za ka koma, tana nan tare da kai. Suka ce ita ce as-sahibu bil jam, matarka ta san alkhairinka, ta ga kyautatawarka, kada ka zama bishiyar giginya can na nesa ka sha, amma gida sai abin da hali yayi. Wato ita ma tana da haƙƙi a kanka na ka kyautata mata. Fassara ta uku ko gaba ta uku suka ce as-sahib mutlaqan. Aya tana magana akan dukkan wani wanda wani dalili ya haɗa ku da shi, ko na tafiyar, ko na zama a wajen mazauni ɗaya, ko na karatu, ko na wata mu'amala, ko kaza ko kaza, matarka ne ba matarka ba ne, dan uwanka ne ba dan uwanka ba ne, ka san shi ba ka san shi ba, musulmi ne ba musulmi ba ne, yana da haƙƙin ka taimaka masa in yana buƙatar taimako, ya ga alkhairinka, ya san da alkhairinka, ya isar da shaidar alkhairinka. Wabni sabil, sannan da matafiyin da guzurinsa ya yanki. Wa ma malakat aymanukum, da dukkan abin da dama ku ta mallaka, hannayenku suka mallaka. Nan me yake nufi? Bayi. In yanzu ba bayi sai a ce duk waɗanda suke aiki a ƙarƙashinka, ƙila kana da kamfani wanda suke ayyuka a kamfaninka, ƙila kana da shaguna wanda suke kula maka da shaguna, kana da kaza kaza wanda suke kula maka da kaza, da wanda suke kula maka da kaza, yaranka wanda suke ƙarƙashinka suke maka aiki, kai ne cin su, kai ne shan su. To suna da buƙatar su ga alkhairinka, suna da buƙatar ka kyautata musu baya ga haƙoƙinsu, da kuma ya zama kan akwai kyautatawa tsakaninka da su. Wa ma malakat aymanukum, malamai suka ce ƙarƙashin wannan wa ma malakat aymanukum har da dabbobi suna da buƙatar wato ka kyautata musu. Dawakai kake da su, ko raƙuma kake da su, ko shanu, ko tumakai, ko awaki, ko kaji, ko zabi, ko agwagi, ko duk dabba da kake kulawa da ita kake kiwata, tana da haƙƙi a kanta da ka kyautata mata. Wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana muhtalan. Lalle Allah madauki baya son dukkan wanda ya kasance muhtalan, mai jiji da kai, fakhuran, Mai nuna alfahari da takama akan yan uwansa. Khairun nas. Ina ganin insha Allah bari mu tsaya a nan. Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi a wannan gabar ta farko, khairun nas, insha Allah. Subhanaka.